Bismillahirrahmanirrahim. Yin abin da zuciya ke so, kashi na shida. Falon shi ya buɗe ya shiga, babu kowa a falon sai TV da ke aiki. Bedroom ɗin shi Mu'az ya shiga da sallama, babu wani haske sosai a ɗakin, but yana iya ganin yanda yake baccin shi peacefully, babu riga a jikin shi sai wani kwantaccen black gashi da ke kwance a kan hook. Ƙirjin nashi ya buɗe kamar zai fashe tsabagen gaming. Ƙarasowa gaban gadon Mu'az ya yi murmushi kwance ɗan bubbuga gadon. A hankali ya kira sunan shi, "Ya Samir, ya Samir, wake up." A hankali ya buɗe ido don bai da wannan mugun nauyin baccin. Ganin Mu'az ya sa ya buɗe idanu da kyau, da hannu ya mai alamu menene. A hankali Mu'az ya ce, "Baffa ne ya zo ya tambaye ka, shine Ummi ta ce na zo na kira ka." Ɗan lumshe ido yayi kafin ya yaye bargon jikin shi, hakan ya bayyana gajeren wandon da ke jikin shi da ya fito da murɗaɗɗen ƙafafun shi. Tashi yayi zauna tare da ɗaura hannayen shi akan fuskar shi. Almost one minute yayi a haka sannan ya zara hannu ya kalli Mu'az da ke kallon shi ya ce, "Let me shower. Ka ce masa ina zuwa." Ya mai kai Mu'az yayi ya juya ya fita, shi kuma ya tashi yayi bathroom. Wanka ya sake brush sannan ya fito ya shirya cikin wani milk yadi mai shegen laushi. An mai ɗinkin jumper saboda mugun respect ɗin da yake ba ma Baffa ne yasa ba zai iya zuwa wurin shi da ƙananan kaya ba. Links ɗin hannun rigan shi ya makala sannan ya ɗau agogon shi ya ɗaura a hannu. Ya ɗau manyan turarukan shi kusan kala ne ya feffesa nan ɗakin ya ɗau ƙamshi mai shegen daɗi. Tazura tiri takalmi ba ƙaramin kyau kayan suka yi mai ba don cuff suka yi mai sun mugun fito da surar shi da kuma tsayin shi. That is the first thing da ke attracting you to him. Buɗe ƙofar falon shi ya fito yana kallon tsakar gidan yanda ko ina looks so neat. A natse nan yake tafiya irin ta maza har falon Ummi. Da sallama ya shiga falon Ummi da ya cika da mutane sai cin snacks ake. Ganin shi yasa duk ƙannen shi suka shiga gaida shi da matayensu. Amsa su yayi da murmushi kan fuskar shi kafin ya tsuguna ya ɗauki Princess da har ta rarrafo da gudu ta zo gaban shi. Murmushi ya mata ya ja kumatunta, ta hakan yasa ta ƙyalƙyale da dariya. Sannan ya shigo ɗakin ya ƙarasa gaban Abba cike da girmamawa, ya ɗan duka ya ce, "Barka da zuwa, Baffa." Sannan ya kalli maman su Asiya ya ce, "Momi, ina yini?" Cike da su ta sakar mai murmushi ta ce, "Ɗana, na ji abin farin cikin da ya same ka. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya shiga tsakaninka da maƙiya. Congratulations, ka ji Samir, yanzu abin da ya rage maka kawai shine aure." Gyaɗa mata kai yayi kawai ba tare da ya ce komai ba. Glass cup ɗin ruwan suwan da ke hannun Baffa ne ya ajiye kan ɗan stool ɗin gaban shi. Ya miƙe tsaye yana gyara babban rigan jikin shi ya ce, "Come with me, Samir." Yana maganan yayi hanyar stairs. Tashi Samir yayi kafin ya bama Ummi da ke ta kallon Princess ya ce, "I'm coming, Ummi." Gyaɗa kai ta yi bayan ta karɓi Princess da ta sandara ihu saboda ba ta san ya ajiye ta. Murmushi ya ɗan ya shafa kanta ya ce, "Sorry, I'm coming." Okay, tashi ya yi hanyar stairs. Asiya ta bi shi da kallo kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Upstairs yayi ya buɗe wani ɗaki da ke nan a gyare tsaf, sai ga hoton wani tsoho da Samir ke kama da shi sosai. Da alamu ɗakin marigayi mahaifinsu ne. Rigan shi ya ɗan ɗaga zai zauna a ƙasa, Baffa ya nuna mai kujerun da ke facing nashi ya ce, "Zauna a nan." Yanda Baffa ya yi mai maganan ya sa ya gane Baffa is very serious today. Hakan ya sa a hankali ya zauna kan kujerun kanshi a ƙasa. Gyara zama Baffan ya yi ɗan gyaran murya cikin wani irin yanayi na kamala ya ce, "Samir." A natse ya ce, "Na'am, Baffa." Dan ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Ina matuƙar farin ciki da wannan ƙarin girman da ka samu a wurin aiki. Sannan ina maka addu'a Allah ya ci gaba da ƙara ɗaukaka ka, Samir. Allah kuma ya ma albarka." A hankali ya ce, "Amin, Baffa." Shiru ɗakin ya yi, Baffa ya tsare shi da ido yana kallon shi tun daga kai har ƙafa, yanda kan shi ke ƙasa ya nutsu yana jiran ya ji me zai ce. A hankali ya ce, "Samir, ɗago kanka ka kalle ni. Yau magana nake son na yi da kai sosai." Ɗan ɗago kanshi ya kalli Baffa nashi cike da nutsuwa. Baffa ya ce, "Da a ce taya ka murnar sabon matsayin da ka samu kawai na zo yi, da tun a falo zan maka gaban kowa, amma ban yi ba na sa maka shigo nan ɗakin mahaifinka." Dan shiru Baffa yayi sannan ya ce, "Samir, ka san duk duniyan nan baka da wani mahaifi da ya wuce ni ko?" Gyaɗa mai kai yayi, hakan ya sa Baffa ya ci gaba, "Dukkan ku huɗun nan komai zai same ku a duniyan nan dole ne zan tsaya muku. Samir, da mahaifinka ya rasu da wayanka da komai, kuma kaga yanda ya dinga maimaita min na riƙe ku amana, na riƙe ku amana." Ya sake yin shiru yana kallon Samir ɗin da ya sake maida kanshi ƙasa sannan ya ce, "Samir, shekarunku 38, ko kuma na mance 39, don watan jibi zaka cika shekaru 39, shekarunka 40 babu ɗaya. Samir, amma baka ma maganan aure, ba maka da niyan aure, ba maka da sha'awan aure. Sa'o'inka da kuka taso tare suna da yaran da sun Isa aure. Amma kai ko a gefen jikinka, eh yaron nan, yau na zo ne magana da kai Samir, ka cire wannan kunyar da shiru shirin da zurfin cikin da maskilancin nan, ka min magana. Samir, ka faɗa min me ke damun ka. Kana da wata matsala ne da baka faɗa mana ba gudun kar hankalin mu ya tashi? Yayi shiru yana jiran amsan shi, yana kallon shi. Girgiza mai kai yayi ce, "A'a Baffa." Cikin wani irin yanayi na damuwa Baffa ya ce, "Kar ka ji kunya na. Ka ɓoye min gaskiya, ni ubanka ne. Taruwa za a yi a rufa ma juna asiri. Mu nema maka magani ba tare da kowa ya sani ba. Ka faɗa min Samir, kana da wata matsala ne?" Sake girgiza mai kai yayi ce, "A'a Baffa." Shiru Baffa yana kallon shi, kana ganin shi kaga damuwa ƙarara akan fuskar shi. Yayi shiru yana kallon shi. Sun kai kusan 3 minutes sannan ya numfasa ya ce, "Samir." A hankali ya ɗago kan shi ya kalli Baffa ya ce, "Na'am Baffa." Babu kunya dan ya lura dole ya ijiye kunyan nan ya tumi yaron nan da kyau. Baffa ya ce, "Bana so ka min ƙarya Samir, ka faɗa mini gaskiya. Allah na jin ka yana kuma kallon ka a sama." A hankali ya ce, "Kana jin sha'awa Samir, ko kuma baka jin sha'awa ko kaɗan?" He was not expecting such question daga Baffa, dan ba ƙaramin kunya tambayar ya sa ya ji ba. Hakan ya sa ya kasa magana, sai kanshi da ya sake saukarwa a ƙasa. Kiran sunan shi Baffa yayi babu alamun wasa ya ce, "I'm talking to you, son. Answer me now." Kanshi na ƙasa, a hankali murya can ƙasa kamar an tursasa shi yayi magana ya ce, "Ina ji Baffa." Cikin tsantsan damuwa Baffa ya ce, "To me yasa baka son kai aure? Ka ɗauke ma kanka duk wata sha'awan ka sami nutsuwa Samir. Jibe ka kullum shiru shiru, kullum kai kaɗai kunshe a ɗakin ka in ba dai ka je wurin aiki ba. Ko dai neman mata kake yi ne Samir, sai sa baka sha'awan aure?" Da sauri ya girgiza kai ya ce, "Baffa, ban taɓa neman mata ba." Shiru Baffa yana kallon shi, ya yarda da baya neman wata, don duk cikin yaran wanshi Samir ya fi dukansu nutsuwa, ga hankali ba na wasa ba, ga kunya, ga kawaici. Idan ya ce lamarin Samir baya damun shi yayi ƙarya. A hankali ya ce, "Samir, na gaji da sa maka ido. Ni dai a duniyan nan na san babu abin da zai hana lafiyayyen ɗa namiji mai aikin yi da yake da means ɗin ciyar da mata 100 ba ma ɗaya ba aure, sai in bai da lafiya ne. Na gaji da sa ma ido Samir, kullum ƙara zama tuzuru kake, da zaran ka shigo 40 kuma ka fita ma daga tuzuru ka dawo babawo baban gida. Jibi dai Nuru ƙaninka da matar shi Nabila da ƴar su gwanin ban sha'awa. Jibi Muhammad da matar shi Fadila da ƴar yarinyar su gwanin ban sha'awa. Kana ganin su kaga mazajen da ke tattare da nutsuwa, suna samun nutsuwa wajen matansu. Hankalin su kwance, kullum ka gansu cikin fara'a da raha suke. Mu'azu ma jibi yanda yake tasowa, da zaran ya gama makaranta sai aure. Shi ma bazan zuba maka ido ba kai ta zaman gida ba ka ƙi aure ba har ƙaninka su zo su gama aure, kai kana nan kana gauranci. Enough is enough. Tunda dai ka ƙi faɗa mini gaskiya, ka ce lafiyanka ƙalau, ka saurare ni da kyau ka ji." Yayi ɗan shiru sannan ya ce, "Na baka nan da kwana 30, wata ɗaya Samir na baka. Wallahi wallahi in har wata ɗayan nan suka cika baka ce min Baffa ga wacce nake so a nema min auren ta ba, ni zan maka aure kuma kowa ma aura ma. Don't complain, na gaya maka." Ganin yadda Baffa ke mai magana a zafafe kamar zai rufe shi da duka yasa ya ce, "A yi haƙuri Baffa." "Don't tell me na yi haƙuri. In kana so in haƙura, ka je ka yi aure Samir. Ka san sau nawa mahaifiyarka ne ke kuka tana zub da hawaye kan ƙin aurenka? Kaga tashi ka bani wuri, nan da 30 days za mu sake zama na biyu. Get ready for kowa na haɗa ka da ita. Sannan an jima zan aiko ma da rubutu, in ma iskoki ne ke hana ka auren za mu kore su da izinin Allah. Ka tashi ka tafi." Tashi yayi hankali, idanun shi har sun ɗan canja kala sun zama ja, ya zura takalmin shi ya fice. Tunda ya fara sakowa daga stairs ɗin ƙannen shi kowa ke kallon shi, barin ma Ummi da ta zuba mai idanu. Gyara fuskar shi ya ƙarasa sakowa, ganin zai yi hanyar fita yasa da sauri Ummi ta ce, "Son." Juyowa ya ce, "Na'am." Ummi na tasowa Ummi ta yi ƙarasowa har inda yake, hannun shi ta kama ta ce, "Mu je dining kai breakfast." Ba kai breakfast ba. Bai sanya mata musu, hakan yasa kawai ya biyo ta kujera ta ja mishi ya zauna. Ta ci gaba buɗewar masu su kuma 'yan falon suka ci gaba da hiransu. Ta ce, "Me zaka ci? In zuba ma biryani rice ko kuma bread rolls da tea?" Murya can ƙasa trying to hide damuwar shi ya ce, "Bread rolls, Ummi." Zuba mai tayi ta haɗa mai tea, sannan ta tura mai gaban shi, sannan ta ɗau spoon ta miƙa mai ya karɓa tare da sakin mata murmushi. Ya ce, "Thank you, Ummi." Kan shi ta shafa in a very loving way irin son da uwa ɗin nan ta ce, "Ka cinye fa, kar ka rage. Okay, bari na je na ga babban ku." Juyawa ta yi ta hau kan stairs ɗin, shi kuma ya hau cin, duk da ba wani daɗi abincin ke ma bakin shi ba dan bai da appetite. Tasowa Asiya ta yi da sauri ta zo dining ɗin, ganin Ummi ta yi sama.
Kujeran kusa da shi ta ja ta zauna tana murmushi ta ce, "Yayan mu, good morning." Dan juyowa ya kalle ta, shi dai a rayuwar shi yana son ƙannen shi. Murmushi ya mata ya ce, "Morning Asiya, ya school?" Yayi magana yana kai mug ɗin tea bakin shi, looking confused as usual. Kamar za ta yi kuka a shagwaɓe ta ce, "School fine yayan mu, kullum ake mana CA kullum." Ba tare da ya kalle ta ba ce, "That calls for working hard more, right?" Washe baki ta yi cike da jin daɗi ganin yau yana mata magana sosai ta ce, "Right ya Samir." Murmushi mai ɗan sauti ya yi, ci gaba da cin abinci a hankali, sai kallon shi take yanda yake kurɓan tea ɗin kadai is breathtaking, yanayin komai da aji ba da garaje ba. Ita kanta bata san me yasa take kallon shi haka ba, kamar za ta cinye shi. Juyowa ya kalle ta sabida inda jikin shi ya bashi ana kallon shi, hakan yasa ta yi murmushi tare da wayan cewa da sauri ta ce, "Ya Samir, kaga my friend is getting married." To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.